Allah ya san cewa ƙungiyar Izala ta ba da gudunmuwa kaso mai tsoka wajen rage ɓarna a Najeriya. Kuna ganewa? Kama tun daga shirka, bokaye da 'yan bori da 'yan tsafi da 'yan tsubbu, mutum nawa ya daina shirka dalilin ƙungiyar Izala? Eh? Mutum nawa ya daina tsubbu, ya daina kame-kame da 'yan dafe-dafe, ya koma ya dogara ga Allah dalilin wa'azin Izala? An fahimta ai? Da wannan abin shi ya kamata su ma ɗariƙa su yi. Maimakon ita ɗariƙa, ko ka ce 'yan ɗariƙa su tsaya faɗa da 'yan Izala, tunda 'yan Izala suna faɗa da ɓarna, sun ɗauki wannan gefen, kuma ku ɗau wani gefe ku yi, ba ku dawo faɗa da waɗannan ba. Jama'a, na gane ba? Tun daga aikin nan da yawa, su kuma su ɗauki shiga daji su musuluntar da mutane, kaga ba rigima. To sai ba su yi haka ba, sai mutum ya koma wai abin da ɗan Izala ya faɗa shi yake so ya kwance. Yanzu waɗanda suke faɗa da Izala tun daga farkon Izala zuwa yau, wace nasara suka samu? Saboda Allah, baya suka ci. Shi yasa in kana aikin Allah ka ci gaba kawai, kada ka damu da wannan. A yau fa matar shehin ɗariƙa tana kunyar fita da gyale. E, idan matar shehi ta fita da gyale, sai a zagi shehi, a ce matarsa ko hijabi ba ta sawa, kuma 'yan uwansa mabiyansa 'yan ɗariƙan za su zage shi. Yanzu wane gida za ka shiga ba hijabi? Kafin zuwan wa'azin Izala, tsakaninku da Allah, ana yawo da hijabi ko gyale? Da me ake yawo? Da gyale. Sakamakon wannan wa'azin da ake tsirawa a yi, yau an wayi gari hijabi, niƙabi. Ana ganewa? Akwai 'yan ɗariƙa masu sa niƙabi, 'yan ɗariƙa wanda suka yadda matansu na sa niƙabi, saboda sun fahimci cewa wannan abin da ya gaskiya ne. Ko ba su shigo Izala ba, sun da yi mai sun yi Izala, to shikenan, a ci gaba. Ana ganewa? Kusan cewa wa'azin da ake yi na mimbari yana da nashi amfani. Daga ciki akwai wa'azi a kafafen yada labarai, tun daga talabishin da sauransu. Duka wannan kowane yana da nashi. Akwai kuma wa'azi wanda ake zuwa musamman yawo don musuluntar da mutane. To gaba ɗaya kowane ɓangare ka ɗauka, ka ɗauki kaso mai tsoka wajen ba addinin Allah gudunmuwa. Mun fahimci magana, jama'a? To wace hanya ita ce hanya da ta dace don a yi wannan ibada ta kira zuwa ga Allah? Wace ce hanya mafi dacewa? Matakai ne guda biyar. Matakai guda nawa? Guda biyar. Mataki na farko shine al'ilmu, ilimi. Idan za ka yi wa'azi, babban guzirin da kake buƙata bayan ikhlasi, yi don Allah, guzirinka shine ilimi. Mai wa'azi yana buƙatar guzurin ilimi. Jama'a, muna gane wannan? Duk wanda yake so ya hana ɓarna yana buƙatar guzuri na ilimi. Don haka malam ya ce labudda min ilmi bil ma'rufi wal munkar. Ya zama wajibi mai wa'azi a gidansa, mai wa'azi a unguwa, mai wa'azi a masallaci, ya gano menene alherin da yake so ya isar, kuma menene munkari, mummunan da yake so ya hana. Dole sai ka san wannan. Idan kai ma kana yin abin da ka ne baka san alherin ba, baka san sharrin ba, to kuma me kake isarwa kenan? Muna ganewa? Dole ne mai wa'azi ya iya tantance ta hanyar ilimi, ya tantance al-ma'ruf, ya tantance al-munkar. Wannan abin da aka yi abu ne sananne da shari'a ta gamsu da shi, amma abu kaza da aka yi abu ne mummuna wanda shari'a bata gamsu da shi ba. Wa kaza halul ma'amuri wal manhiyi. Hakanan ka san yanayin wanda za ka yi wa umarnin ko ka hana. Ana ganewa? Yawa, akwai bambanci wa'azi a arewacin Najeriya da wa'azin Abuja da wa'azin kudu. Kowane ya kamata akwai bambanci ƙwarai. Irin yanayin wa'azi a ƙasashen Larabawa.
Akwai bambanci da irin nan wurin. Sannan idan mutum yana da matsaloli da yawa, yana shirka, yana bid'a, yana haramun, yana makaruhi, dole sai ka tsaya ka kalla wace hanya za ka biyo mashi ka raba shi da waɗannan abubuwan gaba ɗaya, kuma cikin ilimi. Ana ganewa? Sai ka fahimci da wa kake magana. Eh, shi yasa in ka kalli farkon musulunci, ba a ce a daina shan giya ba. An gane ai? Ba a ce da an ce a daina shan giya farar ɗaya, to wani ya bar musulunci, gara giya shi da musulunci. Kuma manyan sahabbai manya, in dai an ce a bar giya to ya bar musuluncin, in dai dan sai ya bar giya. Amma sai aka raba shi da bautar wani Allah. Ana nan ana nan aka nuna mashi alhalal wal haram, aka ta nuna mai har aka kai lokacin da ya kai imanin da in an ce ya bar giya zai bari. Kuma aka ce ya barta, kuma ya barta ma yana kuka, yana jin cewa an taimaka masa, an raba shi da abin da ke zuban masa da mutunci. Ana ganewa? An raba shi da abin da ke cutar da lafiyarsa. Amma da farko in ba a biyo mai hanya mataki-mataki ba zai bari ba. So ya kamata mai wa'azi ya tantance suwa yake wa wa'azi. Akwai bambanci tsakanin wa'azi a masallacin Izala da masallacin ɗariƙa. Ko ba ku gane ba? Yanzu kawai a baka dama kai wa'azi a masallacin ɗariƙa, ranar farko da ka fara wa'azi kace Salatul Fati kafirci ne, ƙarshe sai an ƙwace ka, duka za ka sha. Ko ba gaba? Amma idan ka ci gaba kana ta ba da ilimi, kana ta ba da ilimi, har aka kai inda kake gwada wa mutum mahimmancin riko da sunna da bibiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sau da ƙafa, da ƙyamata masa duk abin da ya shigo baƙo, shi da kanshi za a zo inda in ka ce abu kaza ba kyau, to da wuya ya kawo maka bugu. Ya san eh gaskiya ne, ta ina ma ya bullo ya zo. Tun daga nan sai ka bar shi su shawara da zuciyar shi, gaskiya ne fa wannan abin, ta ina ya bullo, ta ina ya biyo ya shigo. Muna matasa hakan nan, haka yara, malamanmu a makarantun ɗariƙa suna zuwa muƙabala da malaman Izala. Muna ganewa? A wancan lokacin zan lissafa mana wasu wanda zan iya tunawa. Akwai Sheikh Adam Isa Sahibul Quwwa. Wannan Sahibul Quwwa, Sahibul Quwwa ne fa da gaske. Ana ganewa? Yauwa, in ban da yau da gobe da rashin lafiya, ko tafiya ka ga yana yi, to Sahibul Quwwa din ne. Kuma duk inda za a shiga a yi addini, Sahibul Quwwa ne, wanda shine mataimakin shugaban malamai namu a nan Abuja yanzu. To banda shi akwai Sheikh Muhammad Sanusi Khalil. Sheikh Muhammad Sanusi Khalil, mun san Sanusi Khalil. Da sauran malamai suna da yawa. Waɗancan ɓangaren ba sai na ambata ba, ai an fahimci magana. Sai mu bisa a je muƙabala da waɗannan. Mu muna so ne malamanmu na ɗariƙa su yi nasara, sai mu dawo an lallasa su. Ana ganewa ai? Kuma ba su yi karatu ba ne, suna da karatu. In ba ka da gaskiya, ba kan daidai kake ba, duk sai ka daburci. Ana ganewa? Ita gaskiya, in dai kana kan gaskiya da ɗan ilimi kaɗan, sai kai nasara, saboda kana riƙe da me? Da gaskiya. Wannan muƙabalat an shayi ai tayi ai tayi. Mu da muke mabiya, duk da yarinta, idan muka zo sai mu zauna muna tunani, abin da aka ce kaza fa lallai gaskiya ne. To kaga wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa ulwa. To wannan abin da ake yau da gobe ana faɗin kaza ba kyau, kaza ba kyau, kaza ne, kaza ne, yau da gobe cikin ikon Allah sai ga cewa sharahallahu sadaraka, Allah ya wanke zuciyarka, kame ka bari. Jama'a muna fahimta? Wayannan tsare-tsare da aka biyo, yadda aka samu kai, duk da wancan lokacin an samu kurakurai, amma malam ba ƙaramin aiki aka yi ba, ƙaramin aiki aka yi a ƙasar nan ba. Kuma daga cikin wanda suka ba da gudunmuwa, to akwai ƙungiyar Izala. Su ma waɗancan sun ba da gudunmuwa wajen karantarwa har gobe a zaure, har gobe ɓangaren ɗariƙa. To ba ni tsammanin an kamo su a wajen koyarwa a zaure. An fahimta?
Musamman koyar da littafan shari'a na furu'a, zaure kaza, zaure kaza. Har yanzu in kai ma'abocin karatun zaure ne, irin su Zaria, irin su Kano, ana ganewa, da sauran jihohi, zaka ga suna nan suna ba da ƙoƙari. Kuma akwai malamin da baka taɓa ji ma maganar Salatul Fati a bakin shi ba. Shi kawai ka zo ya baka karatu ne ka tafi. Yawwa, maganan kaza, duk wanda kake ganin ana zafin kan nan, ana zage-zage, ba su koyar da komi sai wannan zage-zagen. Masu koyar da ilimin suna zaure a zaune, kuma 'yan ɗariƙan ne, suna nan suna ta ba da ilimi. So da haka kowa ya ba da irin tasa gudunmuwa, amma ƙungiyar Izala, to irin gudunmuwa da ta bayar wajen kau da ɓanna a Najeriya ba kaɗan ba ne. An gane wannan ko? Yawwa, sun yi aiki matuƙa. To kuma ɗan adam a lokacin da yake aikin alkhairi ba ka raba shi da kurakurai. Kun ba laifi idan mutum ya kuskure a ce to kaza, nan gaba mu daina faɗin kaza, mu faɗi kaza. Wannan ba matsala ne ba, domin kuskure dama siffa ce ta mu aiki. To Allah ya ɗora mu akan daidai. To ilimi yana daga cikin wato abin da dole ne ga mai isar da saƙo, wanda yake so ya karantar da al-ma'ruf, ya nuna wa jama'a, kuma munkar su ainihin kiyaye shi. A ƙarƙashin wannan akwai wani kure da ake yi, wanda Allah ya sa yana da hanya ya yi ƙoƙari a gyara wannan. Muna samun wasu ƙungiya da ake ce musu 'yan tabligh. 'Yan tabligh, ban san ko kun san su ba. Eh, a'a, sukan zo masallaci su yi sati kaza, 'yan tabligh. Yawwa, mafi yawa sun yi tarkizi ne akan abu biyu. Ba ruwansa da tauhidi ko fiƙihu ko sira ko kaza. Akan abu biyu suka yi tarkizi, suka mai da hankali. Menene? Shine kwaɗaitarwa da tsoratarwa. Su kwaɗaitar da kai ladan zikiri kaza, ladan kaza, kwaɗaitarwa dai. A hadithu targib su suka fi tarkizi a kai. Sai kuma ɓangaren tarhib, tsawatarwa. Wannan shine abin da 'yan tabligu suke yi. Ana ganewa? Aƙida su ba wata aƙida ce mai ƙarfi ba, kuma ba za ka iya dangana su da wani abu ba, domin suna jan kowa cikinsu. Mafi yawa za ga mutanen Bangladesh, Pakistan da sauransu, su zo su nemi masallaci su zauna, su yi sati ɗaya a masallacin, ku yi sallah da su. In an yi sallah ɗaya, ya miƙe ɗan muku tunatarwa, wani da Turanci, wani da Larabci, ya danganta da abin da suke ji. Mafi yawa Turanci suke yi, su nemi wanda zai fassara musu, don ba Larabawa ne ba. Ina faɗin wannan dan ƙila za ku gano su. Me nake so in kawo? Wannan abin da suke alama ce ta imani da ƙoƙari. Mutum ya bar ƙasarsa, ya bar matarsa, ya bar 'ya'yansa, ya tafi wata ƙasa don yaɗa addinin Allah, baka cewa bai da imani. Ba za ka iya faɗin haka ba. Sai dai sun rasa abubuwa kamar haka. Daga cikin matsalolin da suka faɗa a ciki shine sakaci da tauhidi. Sakaci da me? Da tauhidi. Abu na biyu, sakaci da karan kansa ilimi. Sakaci da ilimi. Da ka tafiya za a gane cewa wannan dai ba malami ba ne, hadisi ɗaya biyu aka koya mashi miƙe yana magana. Sun yi sakaci da ɓangaren ilimi. Sai ɓangare na uku, sun ɗan rasa tsari, ko ka ce taujihi, wanda ke fuskantar da su. Ana gane wannan? Mutum ɗaya a cikinsu a rana sai ya cinye 5,000 ko 10,000. Daɗi suke ci don suna da kuɗi. Da safe mutum ya yi shayi mai kauri da madara mai yawa da ɗan kaza-kaza da kifi, ya siyo gesha, ya haɗa abinci mai kyau, ya kashe kuɗi. Da rana ma ya ci abincin kirki, da daddare. In kai total abin da ya ci a sati don yi wannan aikin, dama sai ka nemi guzurinka, ba su roƙon kowa. Idan ka ƙirga abin da ya kashe, ya isa mu mu biya malami ya karantar da yara. Da zai koma gida ya zauna ya ba da wannan a riƙa biyan albashi, sai ya fi samun fa'ida. Ko kuna fahimta? Saboda sai ya tashi ya wa'azin har ya zauna ma ba a gane me ya faɗa ba, saboda bambancin yare. Jama'a, kuna fahimta wannan? Abin da suke kashewa, mutum 10 sun sauka a masallaci a rana, kowa ya ci 5,000 5,000, nawa kenan? 50,000. Kuɗin jirginsu na zuwa da abin nan da yawo da suke a mota, da kuɗin kaza da kuɗin kaza, a wasu lokuta ma har hotel. Ashe sai ka ga kuɗi ne mai yawan gaske. Jama'a, muna fahimta ko?
To wayannan 'yan tabligh suna ƙoƙari kuma suna da imani. Fa habba za a ce za su samu tsari su haɗe da wasu ƙungiyoyi, a ba su malaman zaure su ɗau nauyinsu, a ba su malamai masu koyarwa islamiyya su ɗau nauyinsu, da masu da'awa 'yan ƙasa. Akwai ƙasar da za ka je ba ka iya isar da saƙo kamar yadda ɗan ƙasar zai isar. Ka ɗauki nauyinsa ya isar da saƙon. Ana ganewa? Idan ka ɗauki nauyinsa ya isar da saƙon, ba laifi ka tsare shi keke da keke. Ko ya zauna yana magana, ko da kai ba ka ji, to ka san nan ana aiki. To jama'a, akwai wannan ƙungiya kuma suna yin abin da suke iyawa, amma kun ji illarsu. Jama'a, muna gane wannan? Suna da nasu illa, kuma malamanmu suna tsawatarwa game da su saboda aƙida su ba aƙida ba ce kai tsaye ta sunna. To sai ɓangaren irin su marigayi Sheikh Ahmad Deedat, Allah ya masa rahama. Ahmad Deedat da almajiransa irin su Dr. Zakir a nan ƙasan, in ka zo babban malami wannan na Sokoto, Mabera, Hussein Mabera ko da sauransu, irin su Sheikh Khalid Yasin, duka suna nan malamai, duk kun san su. Irin wannan da'awa tasu ba da'awa ba ce ta kowa, tana buƙatar ilimi ga wannan fannin. Kar dan ka san aya 3 zuwa 10 a Bible ka je ka taro fasto sai ma ligi-ligi. Ko ba ku gane ba? Kwanan nan kun ga ana saka cewa za a yi muƙabala tsakanin Dr. Zakir da wani wanda ɗan falsafa ne. Shi gaba ɗaya ma aƙidarsu shine addini kawai ra'ayin mutane ne, ba wanda ya ce a bauta mai, ba wanda ya ce a bauta mai. Ra'ayi ne na talakawa, talauci ne da musu mutane sai suka rungumi addini. To shugaban wannan aƙidan za su kara da Dr. Zakir. Allah ya bashi nasara, kuma Allah ya sa wannan ɗaya musulunta. To kaga yanzu yaron Dr. Zakir, yarukan da yake ji kaɗai sun ishi kasancewa an kashe kuɗi a kansa. Idan da muna da tsari, sai mu ware waɗanda za su koyi wannan fannin don su yi mana aiki a wannan fannin, da wanda za su riƙa zuwa ƙauyuka su ma su ƙware a wannan fannin, da wanda za su koyar a makaranta su ƙware a wannan fannin. Wai jama'a, duk mai nake so in kawo muku, ko da wa'azi fa akwai fanni fanni. An gane ai? Wanda kuka ga ya tsaya a zaure, kar ku zarge shi baya zuwa wa'azin ƙungiya. A shi ke ƙero malaman da ke hawa mimbarin, ya ƙero alarammomi. Idan aka daina ƙira fa, ai akwai matsala. To ku bar su su ci gaba da ƙira, kuma taimaka masu a ɗauki nauyin zaure a ci gaba da ƙira. Jama'a, muna ganewa? Wanda ya tsaya tsayin daka yana ɗaukan nauyin malamin zaure yana karantarwa, kai kuma kana ɗaukan nauyin shi da dukiyarka, ba ƙaramin alkhairi kake ciki ba, kuma ba ƙaramin lada za ka samu ba. Allah kaɗai sa abin da za ka samu. Mai zuwa wa'azi yau ya je garin can ai wa'azi, ya je can ai wa'azi, shi ma kada ka zarge shi, yana da nasa ƙoƙari. To irin wannan aiki na su Dr. Zakir yana buƙatar ilimi da ƙwarewa a fannin. Yanzu misali irin su wannan Mabera, ba za ka ce dole sai ya zo maka wa'azin ƙungiya ba. Yana can yana fama da research, yana fama da wancan, yana fama da wancan. Ka bar shi fannin sa, kai ma ka yi me, kai naka fanni. Kowa yana da rawar da zai taka, kowa yana da abin da zai yi. Jama'a, mun fahimci wannan bambance-bambance? To da haka inda ka kama kai karan kanka, ka san me kake so ka yi, sannan ka tsaya a kai. Me kake so ka yi, sannan ka tsayo a kan abin da kai kake so ka yi. To Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya taimake mu. To wannan kenan. So don haka abu na farko, idan za ka bi hanya madaidaiciya a wajen al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, abu na farko da za ka shine ka nemi ilimi. Abu na biyu shine arrifku. Shine me? Arrifku, tausasawa. Abin da kuke ji muna yi na zafi a wa'azi ba wani alheri ba ne, ko ba gane ba? Zafin da muke yi a wajen wa'azi bai da wani alheri.
Wanda yake wa'azi da sanyi da kuma tausasawa ya fi shiryar da mutane. Wannan kuma ita ce gaskiya. Sai dai mai zafin nan yana da ranarsa. Yawa, idan aka samu kai mai tauri, mai zafin ne yake ɗan ƙwanƙwasarsa tukun sai yi laushi. Ana ganewa? Amma dai wanda ya fi samun nasara na shiryar da mutane zuwa ga hanyar Allah, wanda Allah ya taimake shi da laushi a wajen wa'azi. Kuma ku duba malamanmu ku gani na ƙasa. Ana ganewa? Manyan masu majalisi suna karantarwa. Akwai wani Dr. Muhammadu Sani ko Birnin Kudu, haka ne? Abubakar Muhammadu Sani ko Birnin Kudu. Dr. Birnin Kudu in ya zo yana maka tauhidi, in dai Allah ya sa kana da basira za ka gani. Eh, yana karantar da kai tauhidi, za ka gane. Shi kuma Dr. Rijiyar Lemu, wanda suka fi gane karatunsa malamai, saboda in yi wata kwana sai dai ka je rakiya, ko ba haka ba? Malamai suka fi gane karatunsa saboda ilimin ne na gaske ake zubawa. Ana gane wannan? To kowane mutum kuma za ka ga wa'azinsa yana da alaƙa da yanayin ɗabi'unsa. Shi haka Allah ya yi shi. Eh, akwai mutumin da Allah ya yi shi da kaushi, koya yake so ya yi laushin ma bai iyawa. So haka dai yake. Kuma ga su nan, kuma kowane yana da alherinsa, yana da kuma fa'idar da yake bayarwa. Eh, akwai malami a ƙasar nan, babban malami ne, kuma yana ba da karatu, amma saboda yawan kaushinsa ya yawa, mutane da yawa ba sa fahimtar shi. Mutane da yawa ba su fahimtar shi. Kuma wallahi Ahlus sunna ne, kuma addini yana da manufa, addinin da gaske yake. To amma saboda kaushi mutane da yawa ba su fahimta. Ana ganewa? Mutane da yawa. To kaga a rifku, tun da yanzu karatu ya zo, ashe daga yau mun gano cewa zafi bai da wani amfani. An gane ai? Zafi bai da wani amfani, tare da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yakan yi zafi a wasu lokaci in buƙatar haka ta me ta taso. Idan ba buƙata, Annabi baya zafi. A ina Annabi ya zafi? Wata rana da ya ga za a mai cin hanci da rashawa a gwamnati, Annabi yana zaune, miƙe ya yi maganganu masu kaushi. To kaga saboda me? Nan wuri ne da ba za a yawa magana za a faɗi. An fahimci wannan ko? Akwai kuma inda za a yi laushi. So don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa. Allah mai lausasawa ne, yana son lausasawa. Allah mai tausasawa ne, yana son duk abin da za a yi a tausasa. Kuma gaskiya, ko mace ce kake zama da ita, idan ka zama mai tausasawa kun fi samun fahimta kuma ka fi samun nasara. To amma da yake shi namiji fa kullum soja ne, musamman inda tun da ya rena waccan, dole ya gwada mata shi namiji ne. Amma Allah mai tausasawa ne, yana son mai tausasawa cikin dukkan al'amura. Wa yuti alaihi ma la yuti alal unf. Allah yakan ba da ta hanyar tausasawa abin da baya bayarwa ta hanyar zafafawa. Eh, idan aka sauƙaƙa sai mutum ya gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana misali da yawa, wanda ya zo masallaci ya fitsari, da Annabi ya bari da an bashi kashi. Eh, domin an zo mashi da unf, da zafi, a tsoratar da mutane akan barna. Shi ma wannan daban. Kuma gwargwadon yadda ya yawaita cikin al'umma, gwargwadon gyaruwa al'umma. Duk mutumin da yake jin tsoron Allah kuma zai faɗi gaskiya tsakaninsa ga